Bidiyo. A yau bidiyon mu zai magana akan yadda za ka gyara wannan matsala. Wannan matsala da yawa 'yan uwa suna fama da wannan matsala. To ta yaya za ka gyara? Ta yaya za ka gyara abin da YouTube suke tambayar ka ya kamata ka gyara ko ka canza ko ka share bidiyo ko ka yi menene ka yi menene? To ta yaya za ka wannan aiki? Sai dai YouTube ba su ce maka ga bidiyo takamaimai, takamaimai bidiyo ba su maka shine adda matsala, amma ya za ka yi? Za ka yi bincike da kanka ka gano wane bidiyo na ka yi amfani da shi wanda ba su amince da shi ba, ko bidiyo kanka gaba ɗaya, ko ya za ka yi. Insha Allah yau shine bidiyon mu na yau yadda za mu gwada muku yadda za ka yi ka gyara wannan matsala insha Allahu, saboda da yawa 'yan uwa suna fama da wannan matsala. Saboda sai ka ga ka yi fama ka samu subscriber 1000 da awa 4000, to ƙarshen ta kuma sai ka ga ka nemi yadda za ka samu amfani da YouTube don saboda samun kuɗi. Ba su ga su ce maka tashar ka bata dace da dokokinsu ba, ko ka keta dokokinsu ko abubuwa da yawa da dama. Ce maka ko ka share bidiyo gaba ɗaya ko ka gyara bayanan bidiyo kanka. To ta yaya za ka yi ka fahimci me suke nufi da wannan maganganu da suke su YouTube? Abin da za ka diba da cikinsu insha Allahu. Ku biyo mu cikin bidiyo ku ga yadda za ka yi ka gyara wannan matsala. Ka gyara wannan matsala. Abin da za ka yi na farko shine sai ka shiga cikin wurin comment inda aka maka comment, inda aka maka comment za ka shiga na farko ka duba. Na farko inda aka maka comment ka shiga, saboda ana samun comment wanda ya keta ƙa'idodinsu su a YouTube. In ka shiga za ka duba duk gaba da duk comment da an kai maka, ka duba ka gani. Za ka duba duka. Kaga comment da an kai maka. In ka ga wanda bai dace ba sai ka share shi. Comment da ka ga bai dace ba sai ka share. Wani bi suna yin alama, suna yin alama. To in ka ga wanda bai dace ba sai ka goge shi. Ba mamaki shi na ya hana maka su amince da tashar ka. Na ɗaya kenan. Za ka duba duka tun da farko har ƙarshe, ka duba ka gani wane comment wanda bai dace ba wanda ya keta ƙa'idodi za su yi maka alama a wajen comment, amma a wajen bidiyo ba za su yi maka ba. Sai dai ka duba da kanka ka ga bidiyon da bai dace ba ka goge shi. Eh, in ka ƙara duba sai ka fita, ka fita. In ka fita sai ka shiga wajen bidiyo ka naka, bidiyo ka naka, bidiyo kan da ka yi sai ka shiga ciki ka duba ka gani. Akwai bidiyon da ka ɗauko wani ko yaya, bidiyon da ka ɗauko wani. Saboda su YouTube suna cewa an wannan bidiyo da ka amfani da shi an maimaita shi, an maimaita shi, kai kuma ka ɗauko ka maimaita shi. Kenan ba naka na ba, ba mallakin ka na bidiyo. To shi ma suna iya hana su abin gashin ka, su amince da kai. To sai ka share bidiyo wannan, wanda ka san bidiyon da ba naka na ba kai ka yi shi ba, sai ka share shi. Ana amfani da bidiyo ka yi sautin magana ka da farko, ka yi magana daga baya sai ka saka bidiyo, wannan yana yi. Ko ka yi hotuna, ka gama hotuna, ka yi ɗan bayani akan wani abu sai ka saka, wannan duk ya dace. Amma bidiyo gaba ɗaya kai baka hito cikin bidiyo ba kuma babu sautin muryarka ko ɗai, to wannan bidiyo ba za su amince da shi ba. Na ɗaya kenan. To sai ka duba gani, sai ka duba gani in ka ga wannan bidiyo wanda ba naka na ba sai ka share shi. Su YouTube suna wadda za ka yi ɗauka da afarinka da telefon ka yi ɗauka sai rasa wannan. Awo, amma duk wancan ba zai hana ba. Insha Allahu. Idan ka ƙare, ka ga misali nan suka ce ba a amince da tashar ba don samun kuɗi ba. To, kun ga nan in ka yi zoom nan sai ka ga nan sake amfani da abin ciki. To menene abin ciki? To sai ka yi nazari. Ka ga nan suka ce tashar tana Amfani da abin ciki na wani mahalicci ba tare da ƙara wani muhimmin kima ba. Kun gani ko? Kenan ma'ana ai amfani da wani bidiyo wanda ba a wani sake mashi wani abu ba, kai to kai magana akan bidiyon ba, kawai ka sake shi haka nan. Suke magana akan shi, sai ka taɓa nan. In ka taɓa nan, kaga wannan wanda suka maka alamar like shine abin da ya kamata sun ka baka dama ka yi amfani da shi a bidiyo. A bidiyo sun ka baka ka amfani da shi. Wannan shine wanda ba su baka dama ka yi amfani da shi a bidiyo ba maki, sai ka karanta. Kana iya canza su yare kala kala, ko Hausa ko Faransai ko Ingilishi, duk yaren ka iya karanta sai ka maida shi ka karanta. Wannan shine abin da ba su amince da akan bidiyo kanka ba. Sai ka karanta. In ka ga abin nan, abin da bai dace da ka to ka taka doka, za ka iya shiga bidiyo kan ka share bidiyo kan ka ga eh lalle haka nan sun taka doka, za ka share. Kuma nan sun baka dama nan ka karanta, ka yi amfani da duk abin da ka so rubuta nan, to sun amince da shi. Za ka yi amfani da shi a bidiyo kan wanda za ka yi gaba. Eh, insha Allahu. Za ka yi amfani da shi akan bidiyo kan wanda za ka yi abun gashi. Daga nan, nan kuma nan wannan wurin wannan fara tsarin roƙo. Nan fara tsarin roƙo. Idan ka yi wannan, idan sun baka dama nan, ka nema na sun ce maka tashar ka bata dace da su ba, nan suka ce maka wurin bulunga. Idan kana da ƙorafi baka amince ko suna son ka kuskure, za ka taɓa nan, to sai ka yi musu bidiyo wanda bai kai wuce minti 1, ƙasa ga minti 1 bidiyo, kuma a bidiyo a Turanci. A Turanci za ka musu bidiyo ka kare tashar ka, ka kare bidiyon ka, ce bidiyon ka naka na halakin ka na wanda ba tare da kowa ya yi ka ɗauko bidiyo a wurin kowa ba. In ka yi bidiyo, za ka shiga Chrome ka aza shi ba cikin YouTube ba. Nan cikin Chrome za ka shigo ka sa shi, sai ka sa shi a mataki na wanda ba na jama'a ba, sai ka bar shi haka nan. In ka bar shi haka nan, su YouTube za su duba. In sun ga ƙorafin ka lallai ka yi su gaskiya, to za su maido maka talle haka nan na za su maido maka, za su sa maka talla. Ita sai kai da kanka shiga ka aza ma kanka talla, shikenan a wuce wurin. Insha Allahu wannan shine abin da suke nufi da shi. Wannan blue za ka ƙorafin ka amma da Turanci ba da Hausa ba ko da wani yare, a dole sai da Turanci insha Allahu. Idan baka iya Turanci kuma za ka jira lokacin da sun ka baka na sake nema. Amma ka tabbatar da duk abin da sun ka ce maka ka gyara, ka gyara, ka gyara insha Allah. To in kai wannan abu, to insha Allah kana lokacin da yana jika kana nema, insha Allah za ka ga sun karɓi tashar ka in dai ka yi tsare-tsaren sun ka ce maka za ka yi ka gyara insha Allahu. Eh, wannan shine bidiyo na yau, abin da ya kamata mu faɗa ma 'yan uwa, saboda da yawa mutane suna fama da wannan abu. Sai ka sha wahala, ka sha wahala, kuma ƙarshen ta a haɗu irin wannan wuri, saboda sai gama gaba ɗaya YouTube ma ya fita ranka sai a hankali. Amma dole sai ana dagewa ana jajircewa. Eh, insha Allahu wannan shine bidiyo namu a yau insha Allahu. Kar a mance da subscribing da kuma liking insha Allah da sharing insha Allahu. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.